Idan na fahimta sosai, tambayoyinta guda biyu ne. Na farko, akwai mai zuwa mata a dare har kuma yakan kusance ta, kuma ba mai gidanta ba ne. Tambaya ta biyu kuma, tana yawan bleeding idan ranta ya ɓaci, menene matsayin wannan? Tambaya na farko na abin da ke zuwa mata, a magana mafi inganci na malamai, wannan yana iya zama aljani ne. Akwai fatawoyin malaman Makka da Madina da aka tara mai suna Fatawa Ulama Biladil Haramain. A fatawa ta 1546 an kawo fatawar Sheikh Abdullah bin Jibrin alaihi rahmatullah. Allah ya ɗauki rayuwarsa shekaru kaɗan da suka gabata. A cikin littafin yana cewa aljani yakan iya zuwa a siffar ɗan adam ya kusanci mace. Sannan mace aljana na iya zuwa a siffar mace 'yar adam, namiji ya kusance ta. Wannan yana iya faruwa, a samu alaƙa tsakanin namiji aljani da mace 'yar adam, ko kuma mace aljana da namiji wanda yake ɗan adam. Wani yana iya faruwa. So da haka ba abu ne da yake mustahili ba. Ya ce abin da zai taimaka wajen magance wannan shine yawan riko da azkar, azkar na safiya, azkar na yammaci, azkar lokacin bacci, azkar na shiga banɗaki da lokacin fita, da kuma yawan zama da alwala. Yana kare mutum daga irin waɗannan fitintinu ɗin. Wannan shine hikimar da ya sa muke karantar da littafin Hisnul Muslim min Azkar Kitabi wa Sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahab Al-Qahtani rahmatullahi alai a wannan masallaci dukkan ranar Lahadi da tsakanin magariba da isha. Wannan ita ce hikima din. Don me manufa din? A karantar da mutane addu'o'in da zai kare su daga dukkan bala'i da sharri da fitintinu na rayuwa da mutuwa da kuma sharri na aljanu. Na biyu, tambaya akan cewa kuma takan iya bleeding na jini. E, wannan bleeding din ma aljani yana iya sawa. Idan muka duba littafi na Tawdihul Ahkam na Fadilatu Sheikh Abdullah bin Abdurrahman Ali Bassam, sharha ne na Bulugul Maram, a mujalladi na farko a shafi na 297 yayi magana kan wannan matsala din a fili. Ya kawo hadisi na Ummu Salama radiyallahu anha, riwayar Bukhari, hadisi na 127, wanda Ummu Salma radiyallahu anha ta zo take cewa Manzo Allah sallam, Allah baya kunyan gaskiya, in muka maka tambaya na mata sai ka riƙa jin kunya. Sai take ce masa, hal alal mar'ati ma hal alal mar'ati gusulun idha ihtamalat? Idan mace ta yi mafarki kamar tana mu'amala da namiji kuma har ya zama wani abu ya fita a jikinta, akwai wanka a kanta? Sai ce idza ra'atil ma'a, in ta ga ruwa ya fita a jikinta za ta yi wanka. Wannan ke tabbatarwa hadisi na 127 a cikin Bukhari cewa e, mace na iya yin mu'amala a mafarki da namijin da babu shi ko da aljani har ya kai wani abu ya fita a jikinta. A cikin sharha na Bulugul Maram na Tawdihul Ahkam na Sheikh Al-Bassam, a wannan mujalladi na farko shafiyar 297, ya ce daga cikin irin wani akan samu matsala ko na aljani da yake iya kusantar mace. So kula ga wannan, in tana samun wannan kariya, zama da alwala, ko ba sallah mace za ta yi ba 24 hours, ya zama daga alwala ta warware sai a sabunta ta. Na biyu, zikiri na safiya, ƙulhuwa uku, Falaki uku, Nasi uku, Ayatul Kursi kafa ɗaya min babil misal, su la ilaha illallah zuwa ƙarshe kafa ɗaya ko 10 ko 100, a'udhu bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim kafa uku, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim kafa bakwai. Irin waɗannan ko su aka riƙe, Ayatul Kursi kafa ɗaya, in Allah ta'ala ya ga dama wannan ba zai ƙara faruwa gare ki ba. Al'amari akan jini, shin jinin na al'ada ne ko kuma ba na al'ada ba ne? Idan muka duba littafin Dima'u Tabi'iyya Linnisa na Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, ya yi magana mai tsawo akan wannan littafin. Bai da yawa amma dukkaninsa iya da muhimmanci, musamman daga shafi na 5 a littafi din har zuwa kamar shafi na 17, har ya kawo muƙarana ta inda ake bambance jinin al'ada da kuma jinin cuta. Jinin al'ada shine damul haid, Jinin cuta, damul istihada, da yadda ake iya ganewa. Ala ayyi halin, abin da ke da muhimmanci shine sai ki kula, jinin nan kawai kan zo dalilin bacin rai ne? E, jinin da ke zuwa dalilin bacin rai to bai zama kalansa ɗaya da jinin al'ada. A wannan ba a cewa wajibi ne a kanki sai kin bar sallah. A'a, za ki yi sallah amma ki sabunta alwala inda kulli salatin, sai a yi tsarki sai kuma a sabunta alwala. Na biyu, jini yakan zo wa mace na al'ada a saɓanin kwanakin al'adanta, dalilin stress ko wani wahala ko kuma wani trauma da ya faru gare ta ko wata jarrabawa yana iya faruwa. A irin wannan hali, idan wannan ne ya sa ya faru, to babu kokwanto idan ya zama na al'ada ne zo a kwanakin al'ada ko kuma ya zama kalan al'ada ne, to ana ɗaukansa a matsayin al'ada, don kwanakin al'ada na iya canjawa dalilin stress ko dalilin damuwa ko firgita ko canja environment ko canjin yanayi ko canjin abinci ko abin da ya kama da haka. So ala ayi halin, dole ki kula wane irin nau'i ya ɗauka tukuna sai a yi hukunci a kai. In kawai zuwa ya yi daga fushi ya ɗauke awa 1, 2, 3, wannan ba jinin al'ada ba ne. Idan kuma zama ya yi na kwanakin, to al'ada tana iya canja, kuma akwai abin da ke gaggauta ta gabannin kwanakinta ya yi, sai ta zo ta. In ta zo kuma ya zama kalan ɗaya ne, ana jinkiri har sai kwanakin da aka saba idan sun wuce, sai kuma a ci gaba da yin sallah da wanka. Ko da ba ta ɗauke ba, a nan ya zama jini ne na cuta ba na al'ada ba. Wallahu ta'ala a'alam. Na'am.
Kafin mu
To, Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya a mujalladi na 6, nambar fatawa na 378 da 379 da 380. Waɗannan guda uku duka sun amsa tambayoyi ne akan matsayin yin bismillah a lokacin da ake sallah. Shin wajibi ne ko ba wajibi ba? A magana mafi inganci nasu shine cewa yin bismillah iya da muhimmanci a yin sallah lokacin karanta kowace Fatiha a sallah, a raka'ar farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu. Amma abin da suka karkata gare shi ne ana ɓoye basmala. Za a yi Bismillahi Rahmanir Rahim a ɓoye, sai a fara karatu a bayyana Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Na biyu suka ce idan za a karanta sura, misali an je ƙarshen Fatiha za a karanta Ƙulhuwa, sai a ƙara yin bismillah a ɓoye, sai a kuma bayyana Ƙulhuwa inda ake bayyanawa. Amma sai suka ce banda Suratu Tauba, saboda ita ce surar da bata zo ta da basmala ba. Ita in za a karanta ba za a karanta menene ba, ba za a yi da basmala ba, don Suratu Tauba ko Suratu Bara'a Allah ya saukar da ita bata zo da basmala ba. Suka ce kuma idan mutum zai datsa tsakiyar sura ne ba farkonta ba, misali da ya buɗe sallah magariba, Allahu akbar, ya yi istiftahi, ya yi isti'aza, sai basmala, Bismillahir rahmanir rahim a ɓoye, sai ya fara karatu a bayyana Alhamdulillahi rabbil alamin. Bayan ya je wala dhallin zai shiga sura, min babil misal sai ya ɗauko ko a tsakiyar Bakara, wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin, kaman aya ta 61 kenan a Bakara misali. To kaga nan tsakiyan sura ne ba farko ba. Tunda tsakiyan sura ne, a nan me dace a yi? To a nan ba zai basmala ba suka ce. Shi yasa muke ji sau da dama aran ma ko da zai yi ƙira'a a tsakiyan sura bai cika yin me ba, basmala ba, sai me? Sai isti'aza insha Allahu ta'ala. So kula ga wannan insha Allahu ta'ala sai mu kiyaye. Ana yi, amma kuma sai suka ce wanda ya manta basmala ya yi ragi a sallah, akwai kabli a kansa ko babu? Suka ce babu kabli, babu kabli akai. Barinta bai sa a ce za a yi sujada na rafkanuwa. Mafhum? Tayyib. Karin bayani ga ko littafin Sifatu Salatin Nabi min at-Takbir ila Taslim ka Annaka Taraha na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, shi ma yayi magana mai tsawo da muhimmanci akan karanta bismillah. Wasu masabobi da kuma wasu hadisai sun kawo hatta karantar da ita a bayyane. In kana yawo wasu ƙasashe zaka ji wasu limamai suna bayyanawa. So ko da an bayyana, wannan baya bata sallah kuma baya sa a yi me, a yi ba'adi, saboda fahimta ne na magabatanmu, kuma kowanne da akwai dalilin da suka dogara da shi. Sabanin Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad, Allah ya musu rahama, saɓani ne na ƙara wa juna ilimi, ba na son rai Ko kuma na nuna isa ba, saɓani ne da ya ginu akan kyakkyawar zuciya da ƙoƙarin fahimtar gaskiya. Fa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. Wallahu ta'ala alam.